Allahu akbar! Wata malam, na jima ban ga bidiyon da ya tada min hankali ko in ce ya sa ni cikin wani nazari ba kamar wannan bidiyon da aka yi malam wani tambayoyi guda biyu da ya tada malam hankali hatta kai ga sa shi kuka ba.
Akwai takardu guda biyu masu matuƙar muhimmanci da zan karanta su. Jama'a su bayar da kulawar su sosai da sosai. In ka ji ta farko, kar ka tafi sai ka ji ta ɗayan. Biyu masu matuƙar muhimmanci da zan karanta su.
Ku saurari bidiyon, ga bidiyon.
Jama'a su bayar da kulawar su sosai da sosai. In ka ji ta farko, kar ka tafi sai ka ji ta ɗayan. Wannan takarda ta farko, wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, "Assalamu alaikum malam. Mahaifina ya hana masoyina ya aure ni dan shi talaka ne. Ni kuma wannan bai dame ni ba saboda yana bin musulunci sawu da kafa, kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba, ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Kuma mahaifin nawa ya ce da ni sai kin yi digiri kin ƙara tsada kan in aurar da ke, idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwa ta ko mutuwar mijinki, rayuwarki rayuwa fa akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole na bar ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta, akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko ƴar wace ce kuma ko ta halin kaka, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata ƴa da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcin ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam, dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata. Ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wa'azu. Tambayoyin na wasu ne. Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun raping, suna nufin fyaɗe a jami'a, ɓoye su ake yi domin gudun jin kunya da tsoron ɓacin suna. 'Yan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, dan sunan ki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Ta ce amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata. Ta ce da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idan mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana.